Babban malamin addinin Musulunci a Najeriya kuma malamin Izala, Sheikh Abubakar Salihu Zaria, ya yi addu'a ga jami'an tsaro waɗanda suke ƙoƙarin kama malamai, inda ya dinga musu wasu addu'o'i waɗanda yake musu kiran masifa da bala'i, inda yake addu'ar Allah ya sa duk malamin da aka zo kamawa, waɗanda suka zo kama sun, Allah ya sa 'yan kidnapping su sace su. Wannan dai yana zuwa ne a lokacin da ake ci gaba da dambarwar kama babban malamin addinin Musulunci Sheikh Sani Khalifa Zaria, waɗanda jami'an tsaro suka cafke shi a garin Abuja a lokacin da ya je gyara asusun bankinsa, inda har yanzu al'umma da dama suke ci gaba da kokawa a kan irin yadda jami'an tsaro suka kama malamin ba tare da sun gurfanar da shi a gaban kotu ba, kuma ba tare da sun sanar da al'umma irin laifi ko kuma dokar da malamin ya taka aka kama shi ba. Sai dai makusantan malamin sun bayyana cewa an tura masa wasu kuɗaɗe ne domin ya yi addu'a, inda aka sami wanda ya tura masa kuɗin ake zarginsa da laifin karya dokar soja.
Allah, duk wanda zai zo kama wani malami, Allah ka sa 'yan ta'adda su kama shi. Ya Allah, duk wanda zai kama wani malami a ƙasar nan, Allah ka sa kidnappers su sace shi. Ya Allah, idan yana da wannan ƙuduri a zuciyarsa, Ubangiji ka sa kidnappers su sace shi. Allah ka sa su kai shi inda babu service, inda ba za a samu labarinsa ba. Ubangiji ka haɗa shi da kidnappers masu duka, masu gane azaba. Ya Allah, duk wanda komowarsa a cikin jagorancin ƙasar nan ba alkhairi ba ne, Allah ka kashe shi. Wanda bai ce abin ba, Allah ka hada hadda shi. Allah, duk wanda zaɓen sa ba alheri ba ne a gare mu, Allah ka kashe shi. Duk wanda bai ce abin ba, Allah ka ba mu hadda shi. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Ya Allah, ka sa mu gama da duniya lafiya. Ya Allah, ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka fito da Malam Sani Khalifa. Allah ka yi masa mafita. Allah ka yi masa mafita. Allah ka yi masa mafita. Ya Allah, mun kawo koke gare ka. Ya Allah, muna tawassuli da karantar da bayinka da yayi a ban ƙasa. Allah ka yi Malam Sani Khalifa mafita. Allah ka yi masa mafita. Allah ka tsare mu, ka tsare sauran almajirai da iyayenmu malamai. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Ya Allah, ka sa ƙarshen mai kyau. Bukatun mu na alkhairi, Allah ka biya mana. Damuwoyin mu, Allah ka yaye mana. Ya Allah, duk masu neman mu da sharri, ya Allah ka tattara sharrin ka mayar kawunan su. Ya Allah, duk waɗanda suke jira bala'i ya same mu, ya Allah ka turo su neman taimako wurin mu, mu taimaka musu. Ya Allah, ka raba mu da dariyar makiya. Ya Allah, ka raba mu da dariyar makiya. Ya Allah, ka raba mu da dariyar makiya. Duk wanda suka samu a gaba, Allah ka dawo da su bayan mu. Ya Allah, ka nuna mana ƙarshen su. Allah ka sa su riga rana faɗuwa. Allah ka sa su riga rana faɗuwa. Allah ka sa su riga rana faɗuwa. Allah ka sa muna cikin wanda za mu ba da labarin mutuwar su. Ya Allah, ka sa muna cikin wanda za su halarci jana'izar su. Ya Allah, ka sa muna cikin wanda za su tsaya akan kaburrukan su. Ya Allah, ka mantar da su, ka shafa tarihin su. Ya Allah, muna roƙonka, duk wanda zai zo kama wani malami ko almajiri akan hanya, Allah ka sa tarela ta take shi. Ya Allah, ka sa tifa ta banke shi. Ubangiji ka kawo hatsari a spinal cord ɗinsa. Ya Allah, duk masu neman malamai da almajirai da sharri, Allah ka sa su haukace su yi wanka da koko. Ubangiji ka sa su haukace su yi wanka da koko. Allah ka sa su haukace su yi wanka da koko. Ubangiji ka ɗora musu cutar da ba ta da magani. Ya wadudu, ya zal arshil majidu, ya fa'alil lima yuridu.